الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka wannan program da za a buɗe, muna addu'a Allah ya kawo nasara a ciki. Wayannan mahaddata da suka haddace Alƙur'ani, muna musu addu'a Allah ya tsare musu haddarsu. Allah, muna roƙonka wayanda ba su yi hadda ba kuma muna musu addu'a Allah ka ba su. Ya Allah, muna roƙonka wanda suka zo wannan waje, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Mu karanta bismillah da Fatiha. Wannan taro Allah ka sa a gama shi lafiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
آمين. Jazakumullah khairan Malam Ismail Kaura Abubakar Kaura ya gabatar da addu'a ta buɗe wannan gagarumar walima ta yaye ɗalibai ta wannan makaranta, halka ta karatun Ƙur'ani mai girma da tajwidi, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Cikin abin da ke program na biyu, karatun Alƙur'ani mai girma, wanda za mu kira Alaramma Isa Harun to ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani mai girma, abin da ya sauwaka gare shi. Alaramma Isa Harun na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون. والأرض فرشناها فنعم الماهدون. ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا إلا قالوا ساحر أو مجنون أتواصوا به بل هم قوم طاغون. صدق الله العظيم.
At-takbir! Allah maɗaukin sarki ya kyakkyawar sakayya a Alaramma Isa Harun. To alhamdulillahi, yanzu za mu tafi ga ajanda ta gaba, shine jawabin buɗe. Ustaz Mu'az Adam Bala Japan ya taho domin ya gabatar da jawabi na buɗe wannan gagarumar walima ta yaye ɗaliban Alƙur'ani mai girma wanda suka haddace Alƙur'ani mai girma a wannan halka.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya da jinjina sun tabbata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya haɗa ma wannan mahaɗa a cikin wannan hamshakin makaranta wanda ake tarbiyyar al'umma wajen haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake a daidai wannan lokaci muna yi wa manya-manyan bakinmu, musamman iyayenmu, malamanmu, wanda Allah ya ba su iko suka halarci wannan fili. Muna gabatar da addu'a da fatan alkhairi ga dattijan arziki, babanmu, malaminmu, mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa na biyu, dattijo Alhafiz Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda Allah ya ba shi dama ya iso wannan fili. Muna yau malam barka da zuwa, Allah shi ƙara ma lafiya da imani. Har yanzu muna yi wa babanmu Ashekh Aliyu Alhassan Sange, sakataren majalisar malamai ta ƙasa, wanda malam ya samu shigowa, muna ma malam fatan Allah ya saka mai da gidan aljanna, Allah ya ƙara mai imani da lafiya. Har yanzu muna yi wa coordinator na jihar Plateau, Alhafiz Malam Umar Mika'il, malam barka da zuwa wannan fili. A gaba da shi muna yi wa babanmu, babban ladanin wannan masallaci na wannan anguwa, Malam Muhammad Abubakar, muna wa baba sanda zuwa, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da lafiya. Saboda halin lokaci, muna amfani da wannan dama da malamanmu da iyayenmu da abokanmu da ɗalibai da iyayen ɗalibai wadda Allah ya ba su ikon halartar wannan fili, muna yi musu kyakkyawan fata da mu da su Allah ya haɗa mu a gidan aljanna firdausi. Damoyinmu Allah ya yi mana, ƙasarmu Allah ya zaunar da ita lafiya. Al'umma waɗanda suke tafe don zuwa wannan yaya waɗannan ɗalibai wanda Allah ya ba su ikon haddace littafin Allah subhanahu wa ta'ala, muna yi wa kowa barka da zuwa. A can ina hangen ɗaya daga cikin malamanmu, sakataren agaji na ƙasa, a Sheikh Muhammad Muhammad Abubakar, ya samu shigowa, Allah ya mai kyakkyawar sakayya da gidan aljanna. Har yanzu muna yi wa babban limamin masallacin 'Yan Kwaba, Ustaz Malam Muhammad Sunusi, malam Allah ya saka da gidan aljanna. Iyayen ɗalibai da yayu da ƙanni da abokan arziki wayanda suka shigo wannan fili, Allah ya kowa kyakkyawan sakayya. Muna yi wa Dattijo bawan Allah mai anguwa Alhaji Musa Santana, wanda Allah ya bashi ikon zuwa, wanda yake malam muna tare da shi tun kusan awa guda a wannan waje. Allah ya saka mai da gidan aljanna. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Saboda ƙarancin lokaci, muna amfani da wannan dama gwargwadon kowa muna yin mabarka da zuwa. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin buɗe wannan gagarumin aiki daga Ustaz Mu'azu Adam Bala Japan. Za mu tafi ga ajanda ta gaba ta huɗu, wanda za mu kira ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta, Malam Imran Tahir. Shi zai zo ya karanto sunayen ɗaliban da za su bar karatun Ƙur'ani mai girma a wannan waje, kuma ɗaliban wannan makaranta yana kusa sai ya fito. Malam Imran Tahir shi ne zai zo kamar yadda aka sanar, ya zo ya
Gabata wannan duk Larabawa aka haɗa a nan, masha Allah. Kamar yadda muka ji ta mana bayani akan mahimmancin karatun Alkur'ani mai girma, kuma daga cikin abin da ta lissafo ta faɗa mana abubuwan da Alkur'ani yake gayan koyar da mu da kuma mahimmancin da yake takawa a rayuwarmu gaba ɗaya, ta haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, da kuma yadda yake tasiri a zukatan masu karanta shi. Malama Zainab Muhammad Abubakar, Allah ya saka miki da alkhairi. Na'am, a gurguje kuma wacce za ta biyo mata baya ita ce Amina Awwal Musa, wanda da ikon Allah za ta gabatar da makalanta ne akan kuma ita abin da zai gabatar nata shine menene Alkur'ani. Yau za mu ji menene Alkur'ani.
أنزل على عبده القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، فالقرآن الكريم كلام الله تعالى المنزل على النبي محمد صلى الله عليه وسلم بواسطة الوحي جبريل عليه السلام، المتعبد بتلاوته، المختوم بالمصاحف، المنقول بالتواتر، المبدوء بسورة الفاتحة والمختوم بسورة الناس. ميز الله تعالى القرآن الكريم بتسميته بعدة أسماء بخلاف كتاب السماوية الأخرى، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على شرف المسمى وعلو مكانته. وقد أوصل بعض العلماء هذه الأسماء إلى أكثر من 90 اسما، منها القرآن والفرقان والكتاب والذكر والوحي والروح. وقد وصف الله تعالى القرآن الكريم بعدة أسماء بخلاف كتب السماوية الأخرى، وهذا إن دل على شيء فإنما يدل على شرف المسمى وعلو مكانته. وقد أوصل بعض العلماء هذه الأسماء إلى أكثر من 90 اسما، منها القرآن والفرقان والكتاب والذكر والوحي والروح. وقد وصف الله تعالى القرآن الكريم بأنه كتاب هداية للبشرية أجمع، وهو أهم وصف وأكثره ورودا في آيات القرآن الكريم، فهو هدى للخير والأفضل والأقوم في كل شيء. أما الذين لم ينتفعوا به ولم يهتدوا به فذلك لأنهم قدموا غيره عليه وجعلوا اهتمامهم بكلام البشر أكثر من كلام رب البشر وخلقهم. وقد وصف الله تعالى القرآن الكريم بعدة أوصاف أخرى، منها الحق، العلم، البرهان، الفرقان، الموعظة، الشفاء، النور. نسأل الله العظيم الجليل أن يرحمنا بالقرآن الكريم وأن يجعلنا من أهلها.
التكبير. Malama Amina Awwal Musa, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, insha Allah ba tare da bata lokaci ba, waɗannan yara da kuke gani za su gabatar da nashida ne mai ɗan nishaɗantarwa. Da haka muna roƙo a saurara da Allah a ba mu haɗin kai. Na'am.
ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو. يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نسجت دربي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس. أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذاتي فناداني طموحي. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
تثرين علما ولا أمل منك، تعطين عزما ولا غناء عنك. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
ومنك عيني رأت فضل بلادي، برد ديني لا يسعى فؤادي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
علمتني أن أسمو خلقا وإحساس، علمتني أن أحب الخير للناس. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو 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 وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. ودمت خير غارس يا أجمل المدارس، ودمت خير غارس. أزهو أزهو أزهو.
20 عاما وأنت في المعالي، 20 عاما ولن تخبو اللآلي. فدمت خير غارس يا أجمل المدارس، فدمت خير غارس.
أزهو أزهو أزهو. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر. أزهو وأفخر بها صرحا ومصدر، زيديني أكثر لكي بالنور أظهر.
Allah ya saka da alkhairi. Mu kira Aliyu Abdullahi Nuh wanda zai karanta Alƙur'ani da ruwayatu Duri an Abi Amr al-Basri. Aliyu Abdullahi Nuh.
لينبذن في الحطمة. وما أدريك ما الحطمة. نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة. إنها عليهم موصدة في عمد ممددة. صدق الله العظيم.
At-takbir. Allah ya saka da alkhairi. Karatun Alkur'ani kenan muka saurara daga bakin Aliyu Abdullahi Nuh, wanda ya mana karatun Alkur'ani da ruwayatu Duri an Abi Amr al-Basri. Mai biye mishi baya shine Abu Yazid Awwal, wanda zai karanta mana Alkur'ani abin da ya sawwaka da ruwayatu Qumbul an Ibn Kathir.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل؟ وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. صدق الله العظيم.
At-takbir. Allah ya saka da alkhairi. Abu Yazid Awwal kenan muka saurara, wanda ya karanta mana Alkur'ani da ruwayatu Qumbul an Ibn Kathir. Ɗaliba ta uku wanda za ta karanta mana Alkur'ani ita ce Hajara Kamal. Hajara Kamal za ta karanta Alkur'ani da ruwayatu Hafsin an Asim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب، وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Ba kwa kabbara ko ba nishadantar da ku? To Allah ya saka da alkhairi. Hajara Kamal kenan wanda ta karanta mana Alqur'ani mai girma da ruwayatu Hafsin an Asim. Ɗaliba ta gaba wanda za ta mana karatun Alqur'ani ita ce Sumayya Ibrahim Yawa. Sumayya Ibrahim Yawa za ta karanta muna ma tayassara min Alqur'an da ruwayatu Abul Harith an al-Kisa'i.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبرائيل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. صدق الله العظيم.
At-takbir. Malama Sumayya Ibrahim, Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka saurara, karatun Alkur'ani ta yi da ruwayatu Abul Harith anil Kisa'i. Allah ya saka da alkhairi. So ba da bata lokaci ba, za mu waiwayi wasu fannin daga cikin programs ɗin wannan guri kafin mu dawo kan Alkur'ani shi ma, wanda a yanzu haka za mu saurari muqaddima na Shatibiya daga bakin wasu daga cikin ɗalibai na wannan halka mai albarka. Waɗannan ɗalibai sunayensu kamar haka: akwai Asma'u Isa Musa, sannan akwai Khadija Waisu Kabir, sannan Ummi Salma Hassan na yaya. Na'am.
الله الرحمن الرحيم. خطبة الكتابة. بدأت بسم الله في النظم أولا، تبارك رحمن رحيما وموعلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسى، وعتراته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير هبا. وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوعا به أجزم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به هبل العدا متحبلا، وأخلط به إذ ليس فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا، هنيئا مريئا والدك عليهما ملابس أنوار من التاج والهدى. فما ظنكم بالنجل عند جزائه؟ أولئك أهل الله والصفوة الملأ، أولو البر والإحسان والصبر والتقى لهم بها جاء القرآن مفصلا. عليك بها ما عشت فيها منافسا، وبع نفسك الدنيا بأنفاسها الأولى. جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقل القرآن عذبا وسلسلا. والسلام عليكم.
A takbir. Allah ya saka muku da alkhairi. Na'am, muqaddima ta Shatibiyya kenan muka saurara daga bakin waɗannan ɗalibai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. A gurguje yanzu za mu saurari wasu baituttuka wanda ɗalibai za su gabatar. Ɗaliban nan su ne kamar haka. Na farko akwai Aisha Isa Musa, Aishatu Isa Musa, Nusaiba Salihu Muhammad, Halima Abdullahi Muhammad, Amina Uthman, Abdullahi Salih Muhammad, Ahmad Awal Mai Jama'a, sai Umar Sanusi Harun, sai Abubakar Aminu Ali, sa'annan Al-Mustafa Ahmad.
إلى حلقة القرآن، حيا إلى نور القرآن، حيا إلى دار القرآن، حيا بنا إخواني، لنا فيها الأساتذة، أساتذة الكرام، لنا فيها الأساتذة، أساتذة الكرام. مديرنا في المدرسة شيخ صالح محمد، ذو هيبة وسرور، متبسم وكريم. أستاذنا في المدرسة تميمنا الممتاز، معلم القرآن، متمسك وحليم. ومرشدنا في المدرسة ربيعتنا أستاذنا، يجود القرآن ومفسر القرآن. أستاذنا جميلنا جميل بالقرآن، مفسر القرآن، ذو حجة وبيان. معلمنا عمران، ذو عفة وصبور، ذو خبرة وفصيح، ومعلم القرآن. أستاذ عيسى معلمنا، يعلمنا القرآن، يحبه ويحبنا ويحبه القرآن. مصعبنا أستاذنا، أستاذ القرآن، يجود القرآن ويلازم القرآن. نظيفنا أستاذنا، ملازم القرآن، مشير للخيرات، متواضع ونظيف. أبو بكر أستاذنا، معلم القرآن، يحبه القرآن ويحب أهل قراءة. فهؤلاء أساتذتنا، أساتذة الكرام، نحبهم ويحبنا ويحبهم الرحمن. جزاكم الرحمن في الجنة الفردوس، يحميكم الرحمن ويثبت الأقدام.
الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك، إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته، أعجمي وعربي، قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء، والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى، أولئك ينادون من مكان بعيد. صدق الله العظيم.
Na'am, at-takbir. Malam Muhammad Saleh, Allah ya saka da alkhairi. Sai ɗalibi mai karatu na gaba shine Abdulrahman Abdullahi Saleh, wanda zai karanta mana ayoyin Allah madaukakin sarki da ruwayatu Khalaf an Hamza.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا وقالوا اتخذ الرحمن ولدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات ينفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض، إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصيهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. صدق الله العظيم.
At-takbir.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda lokaci.
Eh, saura
Ka san wallahi ta biyar ba.
Saura kaɗan sha.
A'a.
A ba mu minti 2.
Saboda shi zai tafi ta'aziyya, shi da kuma zai jawabi, ya gaya ma Malam Salisu cewa a taƙaice zai yi jawabin kawai sai ya Yanzu ka kira mutum ɗaya.
Na'am. Na'am. Ɗaliba ta gaba ita ce Raihan Abdullahi Muhammad, wanda za mu saurari karatu da ruwayatu Susi an Abi Amr al-Basri. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا. قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. فكلي واشربي وقري عينا. فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. صدق الله العظيم.
At-takbir. Allah ya saka da alkhairi. Ɗaliban da za su gabatar su ne kamar haka: Aishatu Abdullahi Salih, Raihanatu Tahir Harun, Asma'u Ibrahim Abubakar, Amina Salih Muhammad. Ai sauri.
وإني لكم بالفتح حق رواته وبديء بعد الدال بالهمز حلي. ومن كل نو مع قد أفلح عالما فعمية اضممه وثقيل شذا وفي ضم مجراها سواهم وفتح يا بني هنا نص وفي كل عوي. وأخير لقمان يوالي أحمد وسكانه زاك وشيخه الأول. وفي عمل فتح ورفع ونون وغير فاع إلا الكسائي ذا الماء. وتسألني خف الكهف ظل حما وها هنا غصنه وافتح هنا نه دلا. ويومئذ مع سلا فافتح أتريضا وفي النار حصن قبله نون ثم إلى ثمود مع الفرقان والعنكبوت لم ينون على فصل وفي النجم فصل نما لثمود نون واخفض رضا ويعقوب النصب الرفع عن فاضل كلا هنا قال سلم كسره وسكونه وقصر وفوق الطور شع تنزل وفسر أنسر الوصل أصل دنا وها هنا حاق إلا امرأتك ارفع وأب. وفي سعيد فاضمم سحابا وسلبه وخف ومن كل إلى صفوه وفيها وفي ياسين والطارق العلا يشدد لما كامل الناس فعد. وفي زخرف في نفس لصن بخلفه ويرجع فيه الضم والفتح إذعا. وخطاب عما يعملون هنا وأخير النمل علما عما وارتاد من وآتها عني وإني ثمانيا وضيفي ولكني ونصحي فاقبل شقاقي وتوفيقي ورهدي عدها ومع فاطرا أجري معا تحسي مكملا. والسلام عليكم.
التكبير، التكبير. Alhamdulillah, kamar yadda muka saurari program na makaranta, karatu Alkur'ani mai girma, Shatibiya da sauran karatuttuka cikin kira'at daban-daban daban, Talun, wane da Kisa'i da sau duk dai. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka sani, abin da ya tara mu a cikin wannan farfajiyar makaranta mai albarka ta Sunna Private School of Jibwis shine walimar yaye mahaddata Alkur'ani mai girma a wannan halka ta karanta da Alkur'ani mai girma da tajwidi. A yanzu muna yi wa manya-manyan baƙi da suka samu halartar wannan walima barka da zuwa. Muna yi wa babban limaminmu na masallaci na ƙasa na Islamic Center Guzafe, Alhafiz Aminu Yusuf Nuh, barka da zuwa, akarmakum Allah. Kuma babban coordinator na ƙasa na karatu a musabaka ta karatu Alkur'ani mai girma, matsayin da da yawa, na faɗi guda biyu, sauran kuma za ku yi ta faɗa. Akarmakum Allah, Allah ya saka da alkhairi. Muna yi wa babanmu shugaban admin na ƙasa, a Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi, barka da zuwa, akarmakum Allah, barka da zuwa. Muna yi wa babban bako mai jawabi a wanda zai gabatar da jawabi a wannan mahaɗa shine Imam Abubakar Gana. Muna yi wa malam barka da zuwa, akarmakum Allah, barka da zuwa. Sa'an nan har yanzu muna yi wa babanmu shugaban gudanarwa na wannan reshe mai albarka, Alhaji Usman Abdullahi, barka da zuwa, da sauran manya-manyan baki, muna muku barka da zuwa. Yanzu kira a shugaban wannan halka kuma babban alkali na alkalai na musabaka ta ƙasa ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, Ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, zai taho, shine Alhafiz Salih Muhammad Abubakar, domin ya gabatar da jawabi, domin mu kira kuma waɗanda su yi jawabi na gaba. Ban manta da basaraken mu ba, Walin Goskorom, Walin Goskorom, Honorable Salman Hassan Diko, muna yi maka barka da zuwa. Gashi na ya mana kwalli, ya mana ado da rawani. Basaraken mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. Na'am.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu dama da iko na haɗuwa a cikin wannan makaranta tamu mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da walima ta saukar haddar Alƙur'ani mai girma da wa'yansu ɗalibai suka samu nasarar hakan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sakanta ma iyayenmu da alkhairi, ya sakanta wa malamanmu da alkhairi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kan a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, ya ji kan a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da sauran mataimakansa a dukkan matakai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sakanta musu da mafificin alkhairi. Manyan malumanmu, iyayenmu waɗanda suka samu halartar wannan wuri, musamman babanmu a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, da kuma shugaban gudanarwa a Sheikh Nasir Abdulmuhyi, ga kuma sakataren majalisar malamai ta ƙasa Barista Aliyu Alhassan Sange, sannan kuma ga malaminmu Ustaz Aminu Yusuf Nuh, sannan ga coordinator na Plateau State da sauran maluma waɗanda suke wannan wuri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka musu da alkhairi. Sannan babban imam Sheikh Abubakar Gana, muna godiya cikin wannan amsa gayyata tamu da yi, Allah ya saka mai da mafificin alkhairi. To a taƙaice, kamar yadda aka sani, wannan makaranta tamu ta Halkatul Qur'an makaranta ce da take ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, assasawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda yanzu take ƙarƙashin jagorancin a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Wannan makaranta a bana Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya ba mu nasara na samun ɗalibai waɗanda suka haddace Alƙur'ani mataki na farko na izu 60 mutum 19, sannan akwai masu izu 40 mutum 14, akwai masu izu 30 mutum biyu, sannan akwai masu izu 28 mutum 21, sannan akwai masu izu 25 mutum 12, sannan akwai masu izu 20 mutum 88, wanda jimillan wa'annan ɗalibai na bana wa'anda suka samu wa'annan nasarori mutum 153. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ma wannan karatu nasu albarka, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki malamai da suke iya ƙoƙarinsu wajen ganin ci gaban waɗannan ɗalibai a wannan karatu cikin wannan makaranta, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Sauran 'yan uwa gaba ɗaya da suka samu halartar wannan wuri da waɗanda suka taimaka mana wajen ganin wannan aiki ya ci gaba da dukiyoyinsu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa mu aljanna su ta firdausu rahmarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. At-takbir! Alhamdulillah, mun saurari a jawabin shugaban wannan halka, Chief Judge na ƙasa, Musabaka ta karatu Alkur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya saka da alkhairi, Alhafiz Salihu Abubakar Muhammad. Na'am, a yanzu a shi bako mai jawabi, kamar yadda ya faɗi uzurinsa, shi za mu kira a Sheikh Abubakar Imam Gana, zai zo ya gabatar da jawabi mahimmancin karatun Alkur'ani mai girma, insha Allah, cikin wannan.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
Saboda me ya faru?
قل آمنوا به أو لا تؤمنوا.
Saboda me?
إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Babban addu'a ga babban malamina a Sheikh Fadila Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, da babban malamina Sa'idu Hassan Jingir, a babanmu ne a ilimi, babanmu ne a fiƙi'u, babanmu ne a karatu. Akwai babban malamina Sheikh Nasir Muhi, Allah ya ja kwana ya ƙara ma rayuwa albarka, da dukkan waɗanda suke saurar wato reshe-reshe ko waɗanda suka taho daga cikin local government duka, da malamai na, da wanda na girma da wanda muke sa'o'i tare da su duka, ina mana fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu cikin Jannatul Kuldi ko Jannatul Na'im ko Jannatul Firdausi. Duka muna roƙon Ubangiji Allah ya mai da kowa gida lafiya. To fage ne a wannan wuri, ba fage ne wanda za a riƙe ɗalibai ba, waje ne da ɗalibai su ma suke nuna wato ƙoƙarinsu da suka yi na ƙur'ani da gwanintansu da suka yi na ƙur'ani da abinda babban malami ya karantar da su littafin Alƙur'ani. Mu musulman duniya ba mu da wani littafi a duniya. A Farisa suna da encyclopedia nasu, Rome suna da encyclopedia nasu, amma musulmai shine Alƙur'ani mai surori 114, basmala 113 saboda Suratu Tauba, mai sura makiya guda 90, mai sura madaniya guda 24. Sa'an nan mai gajerun ayoyi shine wato Makka, mai dogayen ayoyi shine wato daga manzan Allah ya bar wannan gari ya koma Madina. Sai muka samu cikin shekara 23 aka gama saukar da Alkur'ani. To wannan littafi Ko a lahira ko a duniya, duk wanda ya haddace shi, idan mutane ba su ga darajar shi ba, mala'iku sun ga darajar shi. Idan mala'iku sun ga daraja, mai ruwanka da saura? In saura sun sa albarka, masha Allah. In ba su saka albarka ba, bakin da ba sa sabo su ne mala'iku, sun ga darajar mai karanta Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kowaye na da matsayi a kiyama. Yanayin in ka haddace izifi 10, wanda ya haddace izifi 20, wanda ya haddace 30, kowa yana da position nashi, matsayinsa. Amma wanda ya zama ƙarshe the end, izifi 60, yana da kambi, wato kambi na sarauta. Don haka ina muku fatan alkhairi. Wannan ɗalibai waɗansu 'ya'yana ne, waɗansu ƙannena ne, waɗansu na girme su, waɗansu muna sa'o'i tare da su.
Wajen Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ne, sai kace Sheikh Hassan Jingir, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir.
Oho, babban malami na sa'i, babban malami na ne, gaskiya ne. To afwan, wannan kalma wajen faɗan sunan shi, a malami na ne, ai da na zo ma kaga na gaishe shi, ba komai. Saboda haka wannan nobody above mistake. Ok, Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh, to na gane, na gyara. Sheikh Fabila, mu a wajen mu professor ne. Saboda haka inda zan ba da professor da zan bayar, saboda tun ina makaranta ina koyan baki ina jin shi yana wa'azi. Saboda haka ni a wajena da ni zan ba da professor, ba wani team bane ake haɗuwa a bayar, to da na bashi. To don haka ni a matsayina professor ne a gabana, ni ina kallon shi, shi professor ne. Saboda haka Allah ya ja kwana, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Duka wannan taro wannan da aka haɗu saboda girmama littafin Allah, shine Alƙur'ani. Abinda muna da wuraren da za mu je, za mu je mu gaggaisa da ta'aziyya, za a yi mana afuwa. A na zo ne domin in amsa wannan gayyata, amma akwai abin da za a bawa wato waɗanda suka yi wannan gasa, ina ga ya kai 100,000 a basu yadda su malamai za su raba. Muna fatan alkhairi, Allah ya sama wannan makaranta albarka. Kuma muna son mu dinga jin wato ƙurra'u, masu karanta Alƙur'ani. Duk garin da ba a karanta Ƙur'ani, garin zai rushe. Kuma duk garin da ake hidima ma addini, to garin zai ci gaba. Saboda haka ku riƙe Ƙur'ani, kuma ku taimaka ma masu karanta Alƙur'ani. Wanda yake da kuɗi ya taimaka da kuɗi, wanda yake da mulki ya taimaka da mulki, wanda yake da ilimi ya taimaka da ilimi, wanda yake da shawara ya taimaka da shawara. Kai hatta waɗanda suke taimakawa da technology, waɗannan ɗin social media, ku wawwatsa, ku nuna ma duniya mu Afirka, musamman Najeriya, musamman jihar Plateau. Saboda haka mu Plateau, waɗansu in sun gamu ma suna ɗaukawa mu ba cikakkun musulmai ba ne. Don haka ko Hausa ma kake yi, in baka abun nan ba ma sai ga kaman kai wani niga niga ne. To amma ku dinga karantar da su Alƙur'ani, zai sa wannan a ƙara kallon darajar Alƙur'ani. Tsaya alaramma. Ɗalibai nake tambaya, ɗaliban ƙurra, duk wanda ta faɗa mini ɗaliban ƙurra, kuma kar wani malami ya faɗa. Ba zan yi kyauta ne saboda shajja'a ɗalibai, shajja'a ɗalibai. A cikin mata ina so ga tambaya. Ƙur'ani ɗin nan, an ce Ƙur'ani tun muna yara, ko ba kai musulmi ba za ka ji ya ce Ƙur'anu, wani ya ce Ƙur'ani, wani ya ce Alƙur'ani. To Ƙur'anin nan sau nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani a cikin ɗalibai? Ni ban ce a cikin malamai ba, ban ce wanda suke high table ba. Sau nawa aka faɗa a cikin Alƙur'ani 20,000? A cikin ɗalibai ne, ni ɗalibai nake magana, mata. Sa'an nan wanda ta ci ta ɗaga hannu ta zo ta irga guda uku ko huɗu, shikenan mu bata. A'a, ba an rama ba, an rama kam, ai an rama kam, yo an rama ko ni ba zai sani a kwana ba. Ai an rama mahaddata ne, an rama ai zai ci wajen miliyan 1 ma. Ba an rama ba, ɗalibai ƙanana nake tambaya. Ina take? Yawa, guda nawa? Eh, so nawa? So uku ta ce aka ambaci Alkur'ani. Ta yi ƙoƙari, bara ba ta 1,000, amma dai har yanzu da saura. Ta yi ƙoƙari, bara ba ta 1,000, ba za a bar ta ba, don mu ƙarfafa ɗalibai, mu ƙarfafa ɗalibai, mu shajja'a su, mu ƙarfafa su. Wace ce za ta faɗa sau nawa aka ambace Alkur'ani a cikin Alkur'ani? To so nawa? So nawa?
To ta ce so shida, ita ma ta yi ƙoƙari, a bata 1,000. A bata 1,000. Na ƙarshe, na ƙarshe, so nawa? Eh? Nawa ta ce? 104. Eh? So nawa? Nawa ta ce? 103. To, ita ma ta yi ƙoƙari, a bata 1,000. To, yanzu, ke so nawa? Eh? So nawa? Gaskiya ne, wanda ta faɗa so 70, ku yi mata kabbara, ta ci wallahi. Wannan haka muke son ɗalibai, ku cire mata 20,000, ku cire mata 20,000. Haka muke so wannan ɗalibai, Allah ya muku albarka. Allah ya sama wannan makaranta albarka. Allah ya sama malaman jihar Plateau albarka. Allah ya sama a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya masa albarka. Allah ya ma zuriyarsa albarka. Allah ya masa rahama. Allah ya masa rahama. Sheikh Sani Yahaya ba don an mutu ba, Allah ya ja kwanansa. Allah ya ƙara masa albarka. Ya sama ainihin shugabancinsa albarka. Cabinet ɗin shi gaba ɗaya Allah ya musu albarka. Idan muna ma malamanmu albarka, za mu yi albarka. Idan muna ma malamanmu biyayya, za mu yi albarka. Idan muna girmama malamanmu, za mu yi albarka. Allah ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
At-takbir! At-takbir! Ni da ban faɗa ba ma, nawa ne a nan? Alhamdulillah, mun saurari jawabin babban bako a Sheikh Abubakar Imam Gana, ya gabatar da jawabi da kuma nishadantarwa cikin wannan walima. Gashi ya yi kyaututtuka ga ɗalibai wanda suka yi ƙoƙari. Allah maɗaukin sarki ya saka mishi da alkhairi. To alhamdulillahi, kamar yadda yake a cikin program na, za mu ba da minti 5.
Ba tare da ɓacin lokaci ba, za mu kira ɗaliba Ruqayya Muhammad Muhammad Abubakar domin ta gabatar da makalanta, wanda kuma za ta gabata ne a kan mahimmanci na ilimi.
A yi haƙuri, za mu kira ta daga ba. Iya haƙuri, iya haƙuri, iya haƙuri. Alhamdulillah, igiyan zai je wajen malam.
Wajen malam ne? A kai mishi, a kai mishi.
Kai.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. To, alhamdulillah, wannan maraice mai tarin albarka da Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon haɗuwa cikin wannan makaranta mai tarin albarka, ƙarƙashin wannan ƙungiya mai tarin albarka, ƙarƙashin jagorancin malaminmu, jagoranmu, khalifan malam, malami mai tarin albarka, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da waɗannan malamai da suka karantar da waɗannan malamai, mu za mu kira su domin karatun da suka yi ya wuce ka ce musu yara, sai dai a shekaru, amma a karatu manyan mutane ne. To waɗannan ɗalibai, Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka, Allah ya yi muku albarka. Allah ya saka wa malamanku da alkhairi, Allah ya saka wa malamanku da alkhairi, Allah ya saka wa malamanku da alkhairi, Allah ya saka wa mahaifanku da alkhairi.
Allah ya ba su lada, Allah ya sa ranar lahira Alƙur'ani ya cece mu. Allah ya sa muna cikin waɗanda Surar Baƙara da Suratu Ali Imrana za su zo su nemi ceto ga Allah. Allah ya sa muna cikinsu. Fadilatin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir ya ce in na zo in gaya wa shi shugaban wannan makaranta, Hafiz Salihu Muhammad Abubakar, cewa Allah ya masa albarka, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa taimako, da shi da malaman da suka haɗu suke karantar da waɗannan ɗalibai maza da mata fannoni daban-daban na ƙira'ar Alƙur'ani mai girma. Allah ya saka da alkhairi. To malam ya ce in gaya maku, karantarwa ba ana yin ta ne dan kuɗi ba, musamman karantar da Alkur'ani mai girma. Ku nemi sakamakonku ga Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ƙara muku daraja, zai ƙara ɗaukaka ku, zai wadatar da ku ta inda ma ba kwa tunani, zai taimake ku, zai ɗaukaki al'amarinku. Malam ya ce malamai in gaya muku haka. Ku kuma iyayen yara, ku ƙara godiya ga Allah da Allah ya ba ku waɗannan 'ya'ya masu albarka. Ai wani yaron an sanya shi a makarantar yaƙi ya je, ai wani yaron an zo a karantar da shi yaƙi yadda. To ku 'ya'yanku mazansu da matansu ga sunan Allah ya shiryar da su, ga sunan Allah ya yi musu albarka, ga sunan sun haddace Alƙur'ani, wasu sun haddace rabi, wasu sun haddace 1/3, wasu sun haddace 2/3. Ina roƙon muku Allah ya ƙara muku albarka ya ku ɗalibai. Malam ya ce in jawo hankalin malamai, na kuma jawo hankalinsu. To sai malam ya ce to in karkato zuwa ga iyaye. Na Allah, ku mahaifan waɗannan yara, in a ciki akwai matan aure, to da mazajensu na auren, ku mai da hankali wajen ɗaukar nauyin abin da Allah da baraka ta'ala ya ce a bayar ga ainihin su malamai ɗin. Don Allah ku riƙe waɗannan abubuwa da kyau, ku ɗauki nauyin abin da makaranta ta ɗora maku. Ai kun gani, malam ya ce in jawo hankalinku, inda za a ɗauki miliyan 1000 sau 1000 a baiwa wani ko wata da ta yi ƙoƙari, ai wannan bai zan abin mamaki ba, sai dai a ce wanda ya yi Allah ƙara mai albarka. Amma malam ya ce ku lura yau ga 'yan ƙwallon ƙafa, za ka ji an ce a mako ɗaya wani an ba shi miliyan 100, za ka ji an ce wai wani wai za a saida shi, ka ji kamar wata akuya ko wata saniya, wai shura ƙwallon ƙafan da yake yi za a ba shi miliyan 1000, za a ba shi miliyan 500, za a ba shi kaza. To malam ya ce ya ku iyaye, ya ku manyan 'yan kasuwa da kuka taru a nan, ku sai aljannar Allah da dukiyar Allah. Allah ba cewa yi inna Allah hashtara min almu'minina anfusahum bi anna lahumul jannata yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtaluna wa'adan alayhi fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bih wa dhalika huwa al-fawz al-azim. Mala ya ce in gaya muku wannan aya mai girma. Allah da baraka ta'ala ya ce ya saya ga muminai. Jama'a, tambaya maza da mata, waye da wannan ciniki? Wanda ya dai daga hannu. Allah ce ya saya, me ya saya? Allah ga da malam takarda ce ga ta a hannunka, ai mallakar ka ce. Sai na ce na saye ta ₦1000. Kaga in na baka ₦1000 takarda ta zantawa. To ranmu nawa ne ne? Wa ya halicci ran? Wa ya sanya mana rai? Wa ya yi mana kai? Wa ya mana kafafuwa? Wa ya mana hannuwa? Wa ya ba mu kunnuwa? Wa ya ba mu bakin magana? Wa ya ba mu kunnen jin magana? To sai Allah ce ya saye mu, duk da shi kayansa ne, amma sai ce ya saye mu.
Sai ce bi anna lahumul janna, cewa suna da aljanna. Kun ji kuɗin biyan ka, ni dai na sayar, ni na sayar. Kai Alhaji wani da Allah ya azurta ka da motoci da gidaje da rumfunan kasuwa da miliyoyi da biliyoyi da Allah ya baka, ku zo ku yi majinta, ku ɗau nauyin wannan makaranta da irinta, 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 irinta. Ku ɗau nauyin malaman iya iyawarku, ku ɗau nauyin ɗalibar iya iyawanku. Cikin yaran nan watakila wani mahaifinta ya rasu, watakila wani mahaifinsa ya rasu, watakila wata mahaifinta talaka ne. Saboda haka to ku zo ku ɗau nauyin waɗannan yara. Malam ya ce in gaya maku ku yi dan Allah. In kai aiki dan Allah, ka ciyar da dukiyarka dan Allah, ka taimaki addinin Allah, ka taimaki alƙur'anin Allah, to daga hannu ka ce Allah na yi, Allah ne ma ka yi mun. Wa zai yi haka? Waye yadda? Waye ya amince? Ba ku yadda ba? To ku ciyar da dukiyanku don rayar da wannan makaranta, in ji a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da shauran makarantunmu. Muna da makarantu bayan wannan, ga su nan iri-iri, ga NCE, ga haya Islamic, ga diploma, ga Asabar da Lahadi, ga shauransu. Duk ku je ku ba da taimako. Allah ya taimake ku, Allah ya yi muku albarka. Malam ya ce in gaya muku wannan unguwa ta Unguwar Rimi, da abin da ake kira alkhairi Allah bata. Ga dai shugaban ƙungiya na admin na ƙasa baki ɗaya, nan ce mazauninsa. Ga sakataren malamai na ƙasa, Barisa Aliyu Alhassan Sange, nan ne mazauninsa. Ga shugaban malamai na jihar Filato, nan ne mazauninsa. Ga shugaban musabaka ta ƙasa kuma coordinator na ƙasa kuma limamin limamai na ƙasa, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo, afwan, Sheikh Aminu Yusuf Nuhu, duk nan ne mazauninsu. To kun ga waɗannan manyan malamai da shauran almajirai da suke nan, don Allah jama'a, me yi abin da za mu ƙara ɗaukaka wannan unguwa? Kun yadda? Mutanen unguwar Rimi, kun yadda? Malam ya ce in rufe da cewa yana jin daɗin tarihin wannan unguwa, yakan ji tarihin daga bakin shugaba na ƙasa Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, yakan ji tarihin daga bakin Sa'idu Hassan Jingir, yakan ji tarihin daga bakin Barisa Aliyu Alhassan Sange, yakan ji tarihin daga bakin Dr. Dikko cewa nan ba 'yan sara suka. Samari, ku ce alhamdulillah. Kun ji shaidar da Allah ya baku. Samarin Unguwar Rimi, samarin Unguwar Rimi, malam ya ce Allah ya muku albarka. Samarin Unguwar Rimi, malam ya ce ku ƙara nisantar shaye-shayen banza. Samarin Unguwar Rimi, malam ya ce ya ji wani labari mai faranta rai da kuke yi wa mahaifanku gaisuwa da safe, gaisuwa da maraice. Wasu ma suna saya wa iyayensu gidaje na zama, wasu suna saya wa iyayensu motoci, wasu ke ɗauke da nauyin a cefanen gidansu. Malam ya ce in ce da ku labari ya same shi ga aikin da kuke yi. Malam ya ce Allah ya yi muku albarka. Malam ya ce Allah ya yi muku albarka. Malam ya ce Allah ya yi muku albarka. Malam ya ce Allah ya taimaki iyayenku. Malam ya ce Allah ya taimaki malamanku. Malam ya ce Allah ya ƙara wa Unguwar Rimi albarka. Malam ya ce in ce assalamu alaikum.
Allahu akbar, at-takbir. Shi ma minti 2 ya sa albarka. A Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sange, minti 2 insha Allah. Fale ta.
Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, bayan karatun da muka saurara na shugabanmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda mataimakinsa na biyu sa'i na ƙasa ya gabatar a madadinsa, Allah ya saka da alheri.
Wannan karatu a riƙe shi, a fahimce shi, a yi aiki da shi. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Wannan unguwa Allah ya ɗaga darajarta ya ƙara. Assalamu alaikum.
At-takbir! A jawabi a taƙaice mai albarka daga bakin babanmu, sakataren musa malamai na ƙasa, a Sheikh Barista Aliyu Alhassan Sangi, Allah ya saka da alkhairi. A yanzu za mu kira mai Sahalan ko Honorable Shafi'u Yakub Sahalan, zai zo ya yi minti 2. Distinguished Senator yana to zai fito minti 2 ya zo ya.
Bismillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Distinguished Honorable Shafi'u ya ce kasancewar tunda babanmu ya riga ya yi jawabai, gaskiya ba zai iya tahowa nan ya ce wani abu ba, illa iyaka ya ce wannan makaranta ya taimaka mata da naira 50,000.
A takbir! To alhamdulillah, kaga ya sabi mana lokaci. A yanzu za mu kira a na a za mu kira babban limami na ƙasa Muzafe, Alhafiz Aminu Yusuf Nuhu, zai faɗi kalmomi na minti 2 insha Allah. Na san Allah da ɗalibai da mu gaba ɗaya za mu amfana. Minti 2 a karama kuma. Eh, Allah ya ji kan mahaifa. Bismillah, a karama minti 1.5 ma an kai shi ke. Na'am. At-takbir! A coordinator na musabaka ta ƙasa, Allah ya sa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waɗannan nasihohi da iyayenmu malumanmu suka yi mana, wato za mu taƙaita a cikin waɗannan nasihu. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da waɗannan nasihu, ya saka musu da alkhairi. Kuma waɗannan ɗalibai, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya wa karatun albarka, Allah ya wa iyayen albarka, Allah ya mana albarka baki ɗaya, ya sa aljanna firdaus ta zama komar mu gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Alhafiz Aminu Yusuf Nuhu, Allah ya saka da alkhairi. Za mu kira shugaban taro, a Honorable Commissioner for Transport, Plateau State former, Alhaji Muhammad Muhammad Abubakar, shi ne shugaban wannan taro gaba ɗaya. A ƙarƙashin shi zai zo insha Allah ya yi godiya in Allah da na minti 1.5. Na a takbir! Shugaban taro ya taso, ba za ku yi kabbara ba? A takbir!
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya da Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a wannan makaranta mai albarka don sauraron irin ƙoƙarin da wannan halka mai albarka take yi wajen karantar da 'ya'yanmu karatun Alkur'ani mai girma, wanda wannan babban aiki ne. Ana biyan kuɗi don a kai yara wasu garuruwa su karanto Alkur'ani. Sai Allah ta'ala ya azabta mu da waɗannan jajirtattun malamai, ya zamanto a unguwarmu, kusan ma ce a cikin gida, suna ta karantar da 'ya'yanmu. To muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Su kuma waɗannan yara da ake karantar da su, Allah ya musu albarka.
Karatun da ake mana na Alkur'ani mai girma, Allah ya sa ya zama sanadin karuwar hasken imani a cikin zukatanmu. Allah ya sa ya zama sanadin dasuwar imani da kafuwa da tabbata a cikin zukatanmu. Allah ya rayar da mu akan imani, ya azarta mu cikawa da imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan aikin wannan halka kuma zan taimaka da ₦20,000.
At-takbir! Honorable Commissioner for Transport, Plateau State former, ya taimaka ma halka da 20,000. Jama'a, ya kabbara. To, a yanzu za mu kira basarake Walin Goskorom, a Honorable Salman Hassan Diko zai ba za mu bashi minti 1 ya sanya albarka, kuma mu ga yadda mu dai mun halarci wannan naɗi insha Allah mun shaida. Walin Goskorom, Honorable Salman Hassan Diko, zai taho domin ya yi. Bismillah, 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 bismillah. Minti 1 ne a insha Allah.
Wannan zai dan faɗa sunan wasu da suka taimaka.
Eh, ma'azu, eh, bari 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 wali ya bismillah, bismillah. At-takbir! Walin Gwaskorom, yara ku ce Walin Gwaskorom. Na Honorable Walin Gwaskorom, bismillah. Da Allah ka zo kai sallama, kai karka mana haka da Allah. Haba haba, kai wannan shiga kuma ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبرحمته وفضله تتنزل البركات. Alhamdulillah, muna gode ma Allah. Gaskiya ni abin ya mun nauyi, lura da iyayena da shugabanni da suke zaune a wannan waje. Muna addu'a, wa'azi, nasiha da jan hankali da suka yi mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da suka karantar da mu, Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya. Daga ƙarshe, insha Allah zan ba wa shi coordinator naira, a shugaban makaranta, ₦10,000 don tallafa mu wannan aiki. Assalamu alaikum.
At-takbir! A jinjina ga basarakenmu Walin Goskorom, mahaifa ga founder na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya saka da alkhairi. Honorable Salman Hassan Diko ya taimaka ma halka da 10,000. Allah ya saka da alkhairi. Akwai Alhaji Muhammad Sani, shi kuma Walin Riban Garmi, Walin Riban Garmi, in yana kusa zai taho domin gabatar da nashi insha Allah. Alhaji Sani Yaro Mai Doya, Walin Riban Garmi. To bai yi rawani ba, shine yana ga ya aike, ya yi aike. Walin Riban Garmi yawwa ya taimaka ma halka da ₦20,000. Allah ya saka da alkhairi. Wali, muna godiya na.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, muna amfani da wannan dama mu sanar ba mu gabatar da godiyar mu ta musamman ga wasu bayan Allah wanda cikin yadda Allah suka taimaka mana don gabatar da wannan aiki da muka yi. Da yawa mutane sun san dole wannan aiki an kashe 'yan kuɗaɗe. Daga ciki akwai wanda ya taimaka mana da kuɗi ₦50,000, shine Alhaji Bala Damshakal NNPC, ya ba mu 50,000. Allah ya mai kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Akwai Alhaji Ya OPJ daga Jingir wanda ya ba mu 50,000, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Akwai Alhaji Yawo Muhammad Dan Agaji daga Jingir, ya ba mu 10,000. Akwai Alhaji Yusuf MD Jingir Oil, ya ba mu buhun shinkafa guda ɗaya, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Akwai Alhaji Saraja Saranu Jingir, shi ma ya ba mu ₦20,000, Allah ya saka mai da gidan aljanna. Da sauran mutane da yawa waɗanda suka taimaka mana ɗaiɗaiku, Allah ya ma kowa kyakkyawan sakayya da gidan aljanna. Allah ya sa mu gama lafiya. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi, wakilin arziki. A yanzu abu na gaba insha Allahu akwai award kamar yadda shugaban wannan makaranta halka ya ayyana. In ya shirya sai ya za a ba wa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani a Jingir Za mu ɗauka mu tafi wajen malam aje a kai mishi. Malam ya shirya award ɗin da za a bawa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da kuma Alhaji Ibrahim Ibzar, wanda muna addu'a mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa cikin satin can. Ai dai mu je can. Za ka yi jawabi kafin. To shi kenan. Ba eh a
Can za a baya.
Za mu miƙa a malam kakanmu zai karɓa masa a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir na.
Alaikum. A maimakon Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ina karɓa masa wannan award wanda samun irinsa da wahala, domin ko da wani irin biki gwamnati ta kira, to wannan bikin bai kai darajar wannan ba. Saboda haka samun wannan award da Allah ya kaddara aka baiwa Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wannan na nunawar daraja da girma da ɗaukaka da Allah ya bashi, kuma wannan na nuna mana ƙarin haɗin kai da ɗa'a da biyayya ta fi sabilillah da shi shugaban alƙalai na musabakar ƙasa da malaman da ke tare da shi ƙarƙashin jagorancin coordinator na ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin babanmu shugaban admin na ƙasa wanda yake shine babanmu ba Sheikh Nasir Abdul Muhyi. Saboda haka jama'a mu ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To ni Sa'id Hassan Jingir, wakilin Falarci Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, na karɓi wannan award maimakon malam da sunan Allah.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. At-takbir. Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi Fadilat Sheikh Said Hassan Jingir. To Allah ya saka da alkhairi. At-takbir. Na'am. To shikenan sai a jawabin shugaban gudanarwa na ƙasa, amma akwai
Sai waye? Sai wannan nashidan ta ƙarshe shi ke. To shi ke maza a yi a gurguje.
الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على النبي العالم الفقيه الذي علم الناس الإسلام. أما بعد، فالعلم هو نور الذي يضيء للإنسان طريقه ويهديه إلى الصواب والرشاد، فيتعرف من خلاله على كيفية التعامل في أطر الحياة الاجتماعية والاقتصادية والدينية والسياسية، كما يعد أساسا للتمدن ورقي الأمم وتطورها. فيه تخرج الأمم من الظلام إلى النور وترفع رايتها وتحقق أهدافها. فقد قال العلماء الكثير من الحكم التي دلت على أهميته، مثل قولهم: اطلبوا العلم من المهد إلى اللحد، والعلم نور والجهل ظلام. فضل طلب العلم. أكد ديننا الإسلامي على فضل العلم وطلبه، وخصص له قيمة عظيمة بأن جعل العلماء ورثة الأنبياء، وجعل فضل الإنسان العالم يفوق فضل العابد بقدر المسافات بين الأرض والسماء. وفضائل العلم هي كالتالي: أولا، تهذيب النفوس، حيث يعمل العلم على تربية النفس الإنسانية وتنقيتها وتطهيرها وتخليصها من الأخلاق والصفات الرذيلة، ويقوم سلوكها ويعدل عقيدتها، فتعرف خالقها فتتبع أوامره وتجتنب نواهيه مخافة وخشية الله. تتحقق هذه الخشية عندما يتبع الإنسان طريق العلم، فكلما زادت المعرفة عند الإنسان كلما زادت خشيته من الله سبحانه وتعالى. ثانيا، تنوير البصيرة، هي كلمة تحمل معان كثيرة منها الإدراك والفطنة والنظر إلى أبعاد الأمور وكفاياها، حيث يصبح مالكها مبصرا بالأمور بقلبه قبل عينه، وهي هبة منحها الله للكثير من الناس، ويمكن تنميتها من خلال طلب العلم والاستزادة منه. ثالثا، العلم مقدم على العبادة.
حيث قدمه الله سبحانه وتعالى على العبادة وسهل لسالكه طريقا إلى الجنة، كما عد من يموت في بلاد غربة شهيدا. وذلك لأن العلم هي طريقة التي تتبعها العباد، فالعابد يتبع العالم، كما أن أثره يبقى بعد موت صاحبه، على العكس من العبادات التي تنقطع وتنتهي بموت صاحبها. وبذلك كان العلم أفضل من النوافل. رابعا، جهاد في سبيل الله، مما لا شك فيه أن الجهاد هو أعظم وأفضل الأعمال عند الله، لكن ذهاب المسلمين جميعهم إلى القتال يعرضهم للخطر ويعطل أعمالهم، وبذلك كان من الأفضل من بقاء البعض ممن لا يستطيعون تحمل مشاقق الحرب وشدتها، وهم ضعاف البنية الجسمية، فيجاهدون بأيديهم وألسنتهم من خلال ما يتصفون به من سرعة الفهم والنبوغ وقوة الحفظ، فيخدمون العلم ويجاهدون به الأعداء. والسلام عليكم ورحمة الله.
Na'am, barakallahu fiki, Allah ya saka da alkhairi. Aisha Isa Musa, Nusaiba Salih Muhammad, Halima Abdullahi Muhammad, Hawa Usman, Asma'u Hussein.
Ba su ba ne su ba?
Ba su ba ne.
حلقة القرآن يا نور كل زمان، يا حلقة القرآن أنت الضياء في الظلام، اختارها الرحمن للذود للقرآن، غرست في قلبي نورا يضي دربي، نعماك عندي كثير، حفظت جيلا كثير. يا حلقة القرآن يا نور كل زمان، يا حلقة القرآن أنت الضياء في الظلام، تدعو إلى الإتقان لا تعرف الحرمان، هي قبلة القرآن، هي مولد الشجعان، هي قبلة القرآن، هي مولد الشجعان. يا حلقتي أبشري قد خصك المنان، يا حلقتي أبشري قد خصك المنان. شعارها معروف الحفظ بالإتقان، شعارها معروف الحفظ بالإتقان. طلابها جعلوا أخلاقهم قرآن، طلابها جعلوا أخلاقهم قرآن. يا حلقة القرآن يا نور كل زمان، يا حلقة القرآن أنت الضياء في الظلام. ضحوا بوقتهم حبا بحفظهم.
Shugaban gudanarwa na ƙasa a Sheikh Abdulnasir Abdulmuhyi, amma kafin nan za mu roƙi a har yanzu mai basarake Wali zai taso don gabatar da aiki mika certificate insha Allahu. Bismillah, bismillah, bismillah. Ai da jini a jikinka shi.
Ta gabata insha Allahu akwai mutane 19 wanda suka haddace Alkur'ani mai girma, wanda su za a kira a yanzu a taƙaice. Ɗalibi na farko shine Abbas Muhammad. Abbas Muhammad. Cire cire na sama.
Abbas Muhammad.
Na gaba shine Abdulsalam Adam Husaini.
Abbas Muhammad.
Abdulsalam je can ka gaba. Na ga Abdulsalam nan. Na gaba shine Muhammad Sunusi Harun. Muhammad Sunusi Harun.
Sai Faiz Abdullahi Ibrahim. Gashi nan bayan ka. Faiz Abdullahi Ibrahim. Sai na gaba Ali Muhammad Musa. Sai na gaba Ibrahim Muhammad. Sai na gaba Nafi Abdullahi Nuh. Nafi Abdullahi Nuh. Sai na gaba Umar Abdullahi Abdulaziz. Sai na gaba Suleiman Yahya Hamza. Sai na gaba Umar Salih Muhammad. Sai na gaba Habib Salih Thani. Sai ɓangaren mahaddata Alƙur'ani ɓangaren mata, na farko ita ce Maryam Isa Zubair. Maryam Isa Zubair. Sai ɗaliba ta gaba Asma Abdullahi Salih. Asma Abdullahi Salih. Sai ɗaliba ta gaba Juwairiya Suleiman Musa. Juwairiya Suleiman Musa. Sai ɗaliba ta gaba Muhsana Muhammad Thani. Muhsina Muhammad Thani. Sai ɗaliba ta gaba Khadija Bello Adam. Sai ɗaliba ta gaba Nusaiba Isa Adam. Na'am, Nasiba Isa Adam, afwan. Sai ɗaliba ta gaba Fatima Mu'adhu Ibrahim. Fatima Mu'adhu Ibrahim. Sai ɗaliba ta ƙarshe ta gaba ita ce Asiya Ibrahim Umar. Asiya Ibrahim Umar. Sai wayanda suka haddace Alkur'ani ɓangaren izu 40, su ba lokaci, za a kira halka halka ne, kowanne malamin aji ya zo ya karɓa. Halka ta farko ita ce.
Bari mu yi godiya. To, Allah ya saka da alkhairi a Walin Goskorom da wannan aiki da gabatar. Na'am.
Na'am, halka ta ko malamin ne kawai zai
Wanda zai bayar. To, za mu roƙi Alhafiz Ibrahim Umar, Umar Ibrahim sai mika wa malamai. Shine zai coordinator na jiha, Malam Umar Mika'il. Malam Umar Mika'il zai zo ya taya mu gabatarwa. Wannan za a yi aji aji ne insha Allah. Ina jin malaman ne su karɓa a madadi, za su koma aji aji a ba su insha Allah. Na'am.
To, alhamdulillahi, halka ta farko ita ce halkatu Sheikh Abubakar Muhammadu Jumi, wanda malamin wannan aji shine Hafiz Rabi'a ta Adam, izu 40. Na'am, na'am. Na'am. To, sai halka ta gaba shine halkatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda malamin wannan aji shine Ustaz Ismail Abubakar Kaura, wanda su izu 30 mutum biyu ne. Sai halkatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda malamin wannan aji shine Hafiz Yusuf Muhammad, wanda su ma izu 28. Sai halakatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, wanda malamin wannan aji shine Hafiz Isa Muhammad, ɓangaren izu 25. Isa Muhammad.
Hafiz Isa Muhammad, in baya kusa Malam Umar ya karɓa mishi. Sai halka ta gaba, halkar Sheikh Hassan Abubakar Diko, wanda izu 20, wanda malamin wannan aji shine Jamilu Harun.
Ko kai ne? Kai kanka ne? Allah ya karɓa. Allah ya ba da lada.
Na'am, sai halka ta gaba, halkar Sheikh Nasir Abdul Muhyi, wanda malamin wannan aji shine Hafiz Nazif Abdullahi, ɓangaren izu 20 wanda suka haddace. Sai halkatu Sheikh Ali Hassan Aliyu Alhassan Sange, wanda malamin wannan aji shine Hafiz Imran Tahir, ɓangaren izu 20 wanda suka haddace, Imran Tahir gashi nan. Sai halakatu Sheikh Adam Ibrahim Mai Shafi, wanda suka haddace izu 20, wanda Hafiz Mu'azu Bala Jafan shine malamin wannan aji.
Da wanda kuma su kai wani mataki izifi izifi, Allah madaukin sarki ya sanya albarka. To shikenan, yanzu za mu saurari jawabi daga shugaban guda.